Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 37. Umaima ta dariya ta ce, Allah ya taimaka, Allah ya bar ku tare, mu zo mu sha biki bayan mun gama bautar ƙasa. Aisha ta ce, ai ni kin kai ni da nisa, kafin mu gama ma za a yi insha Allahu. Ina Hanif ƙaninki kuwa? Kai, wannan yaro ya cika surutu, har da cewa zai dinga zuwa muna gaisa ban sake ganin shi ba. Umaima ta zabura ta jawo wayarta ta ce, ke ni har kin tuna min ma, na shigo gari ban kira baban Hanif na gaishe shi ba. Dama da lambar wayarsa a cikin wayar sai ta nemo sunansa ta kira. Da farko bai amsa ba kasancewar bai san lambar ba, amma da ta ci gaba da kira babu adadi sai ya ɗauka. Bayan sun gaisa sai ta gabatar masa da kanta, nan da nan kwa ya gane ta. Ya yi farin ciki da jinta a waya. Ta shaida masa ta shigo gari ɗazun nan. Yana ƙoƙarin ya ce ta zo gidansa ta sauka a wajen ƙawarta Lamijo, sai ta yi sauri ta shaida masa cewa tana gidan ƙawarta Aisha Bingel, amma wani lokaci idan ta shigo za ta je. Baban Hanif ya gyaran murya ya ce, lambar ki ce wannan? Umaima ta ce, eh, ita ce baba. Ya ce, to shi kenan, zan ajiye lambar. Kina dai da labarin saura sati 2 za ku tafi Abuja bautar ƙasa ko? Umaima ta ce, eh, an faɗa min. Mun yi waya da Hanif ma ɗazu. Sun ɗan jima suna hira sannan suka yi sallama. Kafin su kashe waya kwatsam ta ji baban Hanif ya furta mata wata kalma wacce ko a mafarki bata zaci maganan nan za ta fito daga bakinsa ba. Nan da nan ta gigice ta dafe ƙirji tana ta salati a cikin zuciyarta. Hakika maganarsa ta firgita ta kuma ta ɗaga mata hankali. Ba ta da mafita don haka sai ta amsa da to baba, na amince. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Saboda bata isa ya nemi wata alfarma a gurinta ta ƙi masa ba muddin dai bai saba wa addininta ba. Dan ya yi mata halaccin da babu wanda ya taɓa mata irinsa a rayuwarta. Daga ƙarshe suka sake yin sallama ta ajiye waya a sanyaye, kai ka ce laka aka zare mata. Ta dafe kai da hannuwa guda biyu tana ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha tambaya take, Sabitu ma tambaya yake. Lafiya? Me ya ce miki? Ta daɗe kanta a kife sai can ta ɗago ta dubi ƙawarta cike da damuwa. Sannan ta ce da ita, Aisha ina zan saka kaina? Yaya zan yi da taron mazan nan da suka addabe ni? Aisha ta zabura ta dafa kafaɗarta ta ce, Baban Hanif ma cewa yana son ki ko? Dama ni na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Sabitu ya ce, ta, wannan shi ake kira ga akuya ga kura. Ya za a yi da Lamija kenan? Umaima ta ce, kai ka rufe mana baki, maganar manya ce wannan. Ƙawata idan muka isa gida zan baki labari. Sabitu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, au haka ne ma? Ai ko ina zaman zamana zaki zo ki saka ni a cikin maganar. Daidai lokacin suka iso katafaren gate ɗin gidansu Aisha. Mai gadi ya taso da sauri ya wangale gate ɗin suka kutsa da motar ciki. Makeken gida ne ɓangare-ɓangare ya ƙawatu da fulawoyi. An kewaye gidan kai ka ce hotel ne ba gida ba. Umaima ta ce, bari mu gaisa da su mama sai in yi wa Hanif waya ya zo ya tafi da Sabitu gidansu tunda shi namiji ne. Aisha Bingel ta ce, a'a, ai akwai ɓangaren maza, kuma ko sun kai su guda nawa ne za su zauna ba tare da wani ya takura wa wani ba. Ke dai ku saki jikinku, wannan gidanku ne babu mai gajiya da ku. Muna son baƙi sosai. Kin san ni ce ‘yar auta a gidan. Yayuna kuma dukkansu mata ne su huɗu kuma duk sun yi aure. Umaima da Sabitu dai sai kallon gida suke cike da annuri don yau za su yi kwanan daɗi. Ga fanka ga AC, ba sauro balle ƙwari irin na dugge. Cikin katafaren falo suka fara shiga, ta yi musu izini da su zauna tana zuwa. Sannan ta wuce zuwa kicin ta bawa mai aiki izinin ta kawo baƙi ruwa da lemo. Sannan ta fito ta wuce ɓangaren mamanta don ta sanar mata cewar baƙi sun iso. Sabitu ya dubi Umaima ya dariya ya ce, Adda Umaima, Allah da ya baki kuɗi da ikon gina mana gida irin wannan a birni, ko kuma Allah ya baki miji mai arziki mu zo mu huta. Umaima ta yi dariya ta dafe ƙirji don jin daɗin kalaman Sabitu. Ta ce, to Allah ya amsa bakin kaɗan ƙanina. Suka dinga shan lemuka kala-kala ko ruwa ba su kalla ba. Suka sami kek da meat pie suka dinga ci. Sai da suka ɗan jima a zaune sannan Aisha da mamarta suka shigo. Umaima da ƙaninta suka silalo daga kan kujerun da suke a zaune suka kwashi gaisuwa. Ta umarce su da su koma su zauna akan kujera, amma suka ƙi zama. Suka ci gaba da zama akan kafet saboda kunya da girmamawa irin ta Fulani. Mama tana zaune, Aisha na zaune a kusa da ita. Aisha ta ce, Mama ita ce Umaima 'yar makarantarmu wadda nake ta baki labari. Ita ce babbar aminiyata mai sona, ni ma kuma ina son ta. Suka yi dariya su dukansu. Mama ta ce, Ai kuwa ina shan labarin Umaima tun daga can. Ai ma mun taɓa gaisawa a waya. Sai yau dai Allah ya nuna min ke, Umaima 'yar mutanen Dugge. To sannun ku da zuwa, ƙawar Aisha. Ke da yayanki ne ko? Umaima ta ɗago da sauri ta dubi Sabitu ta yi dariya ta ce, "Ƙanina ne, mama." Mama ta ce, "A'a, ikon Allah. Ai na gan shi ne kamar babba, da yake namiji ne duk ya fi ku girma, amma dai kamar ku ɗaya." Aisha ta ce, "Sabitu, mu je in kai ka ɗakinka sai ka ɗan huta." Sabitu ya tashi yana biye da Aisha, Umaima ma ta bi bayansa suka fice. Wani ɓangaren suka je can a wajen falon. Ɗaki ɗaya ne daban ɗaki, babu abin da babu a ciki, kamar ɗakin wata amarya. Umaima ta buɗe jaka ta ware masa kayansa kala biyu ya zuba a durowa, sannan ta tafi da sauran a cikin jakar. Bayan sun nunnuna masa duk yadda zai yi amfani da kayan cikin ɗakin. Ɗakin Aisha suka wuce a kan bene, sai da Umaima ta jinjina wa ɗakin saboda ya ƙayatu ga girma, kai ka ce filin wani ƙwallo ne. Katafaren gado da kujerunsa, ga kayan kallo duk a ɗaki ɗaya, ga kuma ƙayataccen ban ɗaki mai kyau, kai ka ce na tangaran ne, kamar ta kwanta ta yi bacci a ciki. Wanka Umaima ta fara yi, sannan aka aje mata abinci kala-kala ita da ƙawarta suka ci. Suna ci suna hira har suka ƙoshi. Tabbas yau ta tuna da Malaysia, musamman ma sanyin AC da ya ratsa ta. Bayan ci aka ce sai kwanciya. Umaima ta kwanta ta ɗora haƙarƙarinta akan lallausar katifa saboda gajiya. Nan da nan ta tsinci kanta tana mai ayyanowa a ranta, da ma a ce gidanta ne nan ita da abin ƙaunarta Abdulsabur. Ƙwalla ta cika mata ido. Nan ta tuno da Faɗuwa, sai ta jawo wayarta a sanyaye ta dubo sunanta ta kira ta. Bugu ɗaya Faɗuwa ta amsa, tun kafin ma Umaima ta yi magana Faɗuwa ta ambaci sunanta. Cike da mamaki Umaima ta tambaye ta, "Ya aka kika san ni ce tun ma ban yi magana ba?" Faɗuwa ta ce, "Haba Umaima, dare da rana ina jiran kiranki daga Najeriya. Don haka ina ganin namban Najeriya sai na san ke ce. Duk da dai yanzu ‘'yan uwana suna yawan kirana daga Sokoto." Umaima ta ce, "Kira ne in ji halin da kike ciki. Kin haihu lafiya ko?" Faɗuwa ta ce, "Ai na yi fushi tunda biki neme ni ba tuntuni sai yanzu." Umaima ta ce, "Allah sarki antina, kin san rigar mu ba mu da waya. Yanzu nan ma na fito birni shine na sayi layi." Faɗuwa ta ce, "Na haifi ‘ya mace, ga ta nan kamar ta ɗaya da ni sak, na saka mata suna Umaima." Sai Umaima ta daka tsalle ta duro daga kan gadon, don murna har da hawayen daɗi ne yake kwarara. Faɗi take, "Anti Faɗuwa, da gaske Umaima sunanta? Ai kuwa zan zo har Cairo wata rana musamman don in ga takwarata. Amma na ji daɗi, Allah ya raya ta, Allah ya mata albarka." Faɗuwa ta ce, "Amin. Ga Sagir nan ku gaisa, yana tambayar ki. Zai sake faɗa miki sunan bebin ki ji. Ai shi idan ya faɗa miki kya yarda ko?" Faɗuwa ta miƙa mai gidanta waya. Cikin harshen Turanci suka gaisa da Umaima, ya sake shaida mata sunanta aka saka. Ta yi masa godiya da taya shi murna, gami da yi wa jaririyar doguwar addu'a. Daga ƙarshe ta yi musu sallama suka kashe waya. Daidai lokacin Aisha Bingel ta idar da sallah ta dubi Umaima ta ce, "Aminiyarki Faɗuwa ce ta haihu? Ai da kin bani ita mun gaisa don tana da kirki sosai." Umaima ta ce, "Ƙwarai tana da kirki sosai ma kuwa. Har suna na fa ta saka wa jaririyar da ta haifa, shi yasa kika ji ina ta tsalle. Zan baki lambar ta sai ki kira ta ku gaisa. Ta san ki sosai, ki yi mata barka. Faɗuwa da Abdulsabur ai aminai na ne na haƙiƙa. Na ji daɗin zama da su, kuma ba zan taɓa mantawa da su ba, ba kuma zan daina ƙaunarsu a raina ba har abada." Aisha ta yi dariya ta ce, "Musamman ma dai Abdulsabur ɗin ko, don shi so na musamman kike masa bayan maƙwabtaka." Suka yi dariya, Aisha ta tashi daga kan sallayarta ta cire hijabinta ta linki, ta zo ta zauna akan gado kusa da Umaima ta ce, "Yauwa, har kin tuna min ma da maganar baban Hanif. Kin ce za ki faɗa min abin da ya ce miki." Umaima ta kalle ta ta yi murmushi sannan ta jawo fulo ta kishingiɗa ta ce, "Ashe biki manta ba ke ma. Ni ma wallahi tun ɗazu magana ta tsaya min a rai. Har na fara tunanin da a ce akwai inda zan ƙaura, da garin nan zan bari in tafi inda ba a taɓa sani na ba, don zai fi min sauƙi." Aisha ta harare ta ta ce, "Irin yadda kika yi mana a Malaysia zaki sake yi musu a garin da zaki ƙaura? To ai duk inda kika je dole sai kin samu waɗanda za su saba da ke, kuma sai sun san ki dole, kamar yadda dai kika saba da Faɗuwa da Abdulsabur." Umaima ta ce, "Haka ne, dan gaskiya ko a mafarki ban zaci akwai ranar da zan saba da maƙwabtana su Faɗuwa ba. Sai gashi daga baya ba ni da tamkar su, har ban so muka rabu ba. Baban Hanif ya yi min wata magana wacce a wajena ba mai yiwuwa ba ce, kuma idan ban amince ba tabbas ba zai ji daɗi ba, kuma ban kyauta masa ba." Aisha ta ce, "Me ya ce miki? Cewa yana son ki zai aure ki?" Umaima ta ce, "A'a, cewa ya ɗaya daga cikin abokansa ne ya gani ya ce yana so na, kuma ya biyo ta wajensa."
Har fa maimaita min yake yi cewar Alhaji Nura ogansa ne kuma yana jin nauyinsa sosai. Ina jin ya san halina, yana tsoron kada in wulaƙanta masa oga. Wai ya damu baban Hanif wai ya nemo masa lambar wayata. Wai idan na amince zai bashi lambar wayar yanzu. Nauyinsa nake ji, ba zan iya cewa kada ya bashi lambata ba, sai na ce kawai ba damuwa ya bashi lambar. Sannan ba zan iya wulaƙanta mutumin da ya kawo min ba ko a bayan idonsa ne. Haka kuma ba zan iya aurensa ba saboda Abdulsabur nake so. Ya kike ganin zan yi yanzu? Tabbas ina cikin wani hali, Aisha. Umaima ta silale ta kwanta saboda tashin hankali. Aisha ta daɗe a zaune tana kallon Umaima, daga dukkan alamu tana jin tausayinta. Can ta matso kusa da ita ta dafa kanta ta ce, "Gaskiya sai yanzu na fara fahimtar matsalar ki, ƙawata. Ba wai dan kina son Abdulsabur ba ne na fara jin tausayinki. Ni na fi so ma ki cire shi a lissafinki. Na ga alamar cinkushewar maneman ne da suka fara yi miki yawa. Zai yi wuya ki tantance wanda ya fi a cikinsu. Yanzu haka na tura Bilyaminu lambar ki ɗazun nan da muke cin abinci, kuma ya ce zai kira ki. Dan ni na fi miki sha'awarsa fiye da yallaɓai. Saboda shi Bilyaminu matashi ne mai mata ɗaya da 'ya'ya kaɗan. Ba kamar yallaɓai ba, matansa biyu sannan da tilin 'ya'ya, sai dai kuma fa akwai tilin kuɗi. Ga kuma na ɓangaren baban Hanif. Daga gani shi ma mai kuɗi ne. Dan dubi duk kuɗin baban Hanif ya ce wancan ogansa ne? Ya fi shi kuɗi fa kenan. Lallai akwai naira. Ko biki aure shi ba, za ki samu kuɗi a wajensa. Umaima, wannan fa ba damuwa ba ne. Ana haɗa samari 5 ko 10 har mai rabo ya samu ya aura. Ba abin damuwa ba ne. Za ki iya kula su su duka. Ba dai gaisawa ba ne a waya ko kuma su zo ki fita ku yi hira? Shi kenan fa." Umaima ta ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan ta shiga garari. Wayar ta ce ta ɗau ƙara, ba ta yi mamaki ba, dan ta ki kira mutane da yawa, ta san yanzu an fara sanin lambarta. Ta miƙa hannu a sanyaye za ta ɗauka, sai Aisha ta yi sauri ta riga ta ɗauka. Sai ta duba lambar. Kallo ɗaya ta yi wa lambar ta shaida lambar Bilyaminu ce. Ta yi dariya ta ce, "Ɗan halak, Bilyaminu ne, da gaske fa yake ƙawata. Don Allah kada ki masa wulaƙanci." Sai ta yi sauri ta danna ta kara Umaima a kunne. Cike da takaici Umaima take magana. Ya yi farin ciki da jin muryarta, sai gaba ɗaya duk ya rikice. Cewa yake wai yau zai baro Kaduna ya zo don ya ganta a gidansa Aishan da daddare. "Allah ya kawo ka lafiya," in ji Umaima. Ta kashe waya a fusace. Kafin Aisha ta yi magana sai wayar Umaiman ta sake yin ƙara. Alamar kira ake yi. Ta zaci Bilyamin ne ya sake kiranta, amma sai ta ga wata lambar daban. Ba ta yi mamaki ba, don zai iya yiwuwa yana da layuka da yawa. Ta danna ba tare da walwala a fuskarta ba. Wannan karan salon maganar da murya ba irin ta ɗazu ba ce. Don haka sai Umaima ta yi kasake tana sauraron abin da zai ce. Har yanzu magana yake yi cikin ƙasaita. "Ko ba da Umaima nake magana ba ne?" Ya tambaya. "Ita ce," in ji Umaima. Sannan ya ƙara cewa, "Kina magana da Justice Nura. Ni ne wanda Alhaji Nasir ya miki magana ta. Yanzu ya turo min da lambarki." Sai Umaima ta zabura ta tashi zaune don fargaba, yayin da Aisha ta zara ido tana kallanta. Nan fa ta shiga mata raɗa tana tambaya ta lafiya, me yake ce miki? Umaima ta ɗaga mata hannu alamar ta tsaya tana zuwa. Sannan ta gaishe shi cikin girmamawa. Ya ci gaba da cewa, "An ce kin shigo gari, za ki kwana 2 ko?" Yana ƙoƙarin ya ce zai zo wajen ta ya ganta su gaisa, sai ta yi sauri ta ce masa ai yau za ta koma Dugge, sai dai idan ta sake shigowa. Ya ce, "To ba matsala, zan saka direba na ya kawo miki saƙo, sai ya ɗauke ki ya kai ki Duggen. Kin ga daga nan sai ya gano min gidanku saboda gaba idan zan je ya kai ni." Umaima ta yi sauri ta ce, "Ba na gida, yanzu haka ina cikin tasha, har na hau mota da zan koma ma. Amma wani lokacin idan na dawo sai mu je da direban naka ya ga gidan." Ya ji babu daɗi amma ya mata uzuri. Yana tantama bata san ko shi waye ba, shi yasa har take masa wasa. Yana saka ran daga sanda ta san shi waye da kuma matsayinsa za ta shiga hankalinta. Suka yi sallama suka kashe waya. Umaima ta ɗora hannu a kai ta miƙe tsaye ta ce, "Aisha, wannan ba Bilyaminu ba ne, wanda baban Hanif ya faɗa min ne, shi ne ya kira, shi ma kuma maganar zai zo yake min. Aisha, yau zan koma riganmu, na fasa kwana a nan." Umaima ta shiga linke kaya tana zubawa a cikin jaka a gigice. Hankalin Aisha ya tashi, ta shiga lallashinta, amma kamar zuga Umaima take yi. Har da rantsuwa Umaima take yi ita ba za ta kwana ba, tafiya za ta yi. Ta juya ta dubi Aisha wacce ta yi kasake a gefe tana kallon ikon Allah don ta rasa me za ta faɗa Umaiman ta yarda. Ta girgiza kai ta ce, "Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne, dole ce ta sa zan tafi.
Dan Allah ki kira Bulyaminu nan ki ce masa ya fasa zuwa, ba zan kwana a Gombe ba. Za ki iya ce masa daga gida ne aka kira aka ce in koma yanzu. Kafin Umaima ta rufe bakinta wayar Aisha ta ɗau ruri, sai duka suka zira wayar idanu a tsorace. Aisha ta ɗauki wayar a hankali ta duba, sai ta ɗago ta kalli Umaima ta zazzari ido ta ce, "Ɗayan ne shi ma yake kira. Yallaɓai ne, kuma na san magalar lambar wayar ki zai yi min." Umaima ta zabura ta ce, "Kada ki bashi lamba ta Aisha, dan Allah ki rufa min asiri." Aisha ta danna wayar da sauri. Bayan sun gaisa kamar kullum sai ya tambaye ta abar ƙaunarsa Umaima. Sai Aisha ta saka wayar a sifika yadda Umaima za ta ji da kunnuwanta abin da yake tambaya. Ta ce da shi, "Ranka ya daɗe ba ta zo ba, idan ta zo ni da kaina zan kira ka, sai ka zo ku gaisa daga nan ka karɓi lambar wayar tata." Ya ji daɗi da bayanan Aisha, ya yi mata godiya suka yi sallama suka kashe waya. Umaima ta gyaɗa kai ta ce, "Taɓɗija, zaman birni ya fi ƙarfina, ina zan kai waɗannan mazan? Gara dai in koma riganmu in zama na, babu waya balle wani ya kira ni. Dan Allah ma kada ki dinga faɗa musu sunan garin da nake, dan da akwai wanda zai iya shiga har garin ya nemo ni." Aisha ta ce, "Ai na san matsalarki, san Abdulsabur ne ya hana ki son kowa. Amma meye laifinsu da za ki dinga gudunsu don suna son ki?" Umaima ta ce, "In ba na son kowa sai Abdulsabur a duniya ai ba laifina ba ne Aisha." Dole Aisha ta jawo gyalanta ta biyo bayan Umaima wacce tuni ta rataye jakarta ta fara saukowa daga matattakalar benen da sauri. Kai ka ce da ƙarfi za a kama ta a auren. Suka shiga ɗakin mama. Umaima ta durƙusa a gabanta ta yi mata sallama. Mama ta cika da mamaki da ta ji Umaima ta ce za ta tafi. Alhalin an ce kwana 2 za su. To me yasa za su tafi? Aisha ta ce, "Mama waya aka yi musu daga gidansu aka ce su dawo wai sun yi baƙi daga nesa." Mama ta ɗauko kuɗi da turare ta bata, sannan ta ɗauko yadin maza ta ce a bawa Sabitu. Umaima ta yi godiya suka fito zuwa ɓangaren Sabitu. A mimmiƙe suka tarar da shi ya yi ɗaiɗai akan kujera a falo. Yana kallon talabijin, ga fanka gami da AC dukkansu ya ƙure, falon ya yi sanyi ƙarau. Samun waje, wai ‘yar caca da yaɗo, in ji masu iya magana. Umaima bata san sanda murmushi ya kubce mata ba. Ganin yanayi na hutu da walwala da Sabitu ya shiga, duk da ta san yau ba za ta kyauta masa ba idan ta ce ya taso su koma Dugge. Ya zabura ya tambaye ta, "Lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Har yanzu dai a zaune yake cike da rashin fahimta. Yana kallon Umaima da Aisha cike da damuwa. Aisha ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kai ma ka tambaye ta Sabitu. Haka kawai kamar wata mai aljanu ta tashi ta zuba kaya a jaka wai ita tafiya za ta yi. Saboda kawai waɗannan masu son nata sun ce za su zo da daddare." Sabitu ya yi ajiyar zuciya saboda ya samu sauƙin fargabar da ya shiga don har ya fara tunanin kowa ya aka yi mata a gida babu lafiya. Ya girgiza kai cike da takaici ya ce, "Haba Adda Umaima, me yasa kike haka ne? Me ya abin tafiya kamar wacce za a kama ki a aurar da ke dole? Ga abubuwan da muka zo yi duk ba mu yi ba." Ta yi saurin katse shi tana cewa, "Ni wallahi yanzu zan tafi, sai dai kai idan zaka ƙara kwana sai ka zauna ka kwana. Abin da na zo yi na yi, tunda na san takamaiman ranar da zan dawo tafiya bautar ƙasa. Sai zuwa gidan su baban gida, shi ma kuma na haƙura. Dama ina fargabar zuwa kasancewar ƙarshen sati ne, ina ga Abdulbasi yana gari. Dama niyya ta in bari sai ranar Litinin da safe idan za mu wuce mu biya. Sannan ina ma tunanin yadda za mu yi arangama da mahaifiyarsa, saboda guduna take, ko a waya ba ta so mu haɗu, don kunyar abin da ta yi min. Alhajinsu kuwa dama sam shi bana so mu haɗu da shi, don kada ya min magiya in auri ɗansa. Ni kuma ba zan iya ba, gashi ina ganin mutuncinsa sosai, don haka gara kawai mu haƙura da zuwa gidan. Abubuwan da na siyo musu kuma, ko dai in koma da su gida ko in ba Aisha ta kai musu. Idan ta kai mu tasha tana dawowa sai ta miƙa musu tunda duk hanya ɗaya ce. Idan za mu wuce zan nuna mata gidan." Rai a ɓace Sabitu ya ɗebo kayansa ya karɓi jaka a hannun Umaima ya zuba a ciki. Ya fito suka tafi babu mai walwala a cikinsu su uku. Don haka gum suka yi babu wanda ya hira har suka isa tasha. Daidai inda motocin Dukko suke lodi manya da ƙanana, Aisha ta ja ta tsaya. Umaima ta juyo ta dube ta, ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ya haƙuri ƙawata, don Allah ki yafe min, na san na miki ba daidai ba, amma ba yin kaina ba ne." Aisha ta girgiza kai ta ce, "Kin ga kamar na damu ne?" "Ba damuwa ne ba, na fahimce ki, kuma zan taya ki addu'a duk mai ƙaunar ki zai miki fatan ki samu abin da kike so." Umaima ta gyaɗa kai ta ce, "Na gode da kika fahimce ni. Ga saƙon su baban gida, idan ba za ki damu ba da Allah ki miƙa musu idan kika zo gifta ta gidan. Ai na nuna miki gidan bakin titi ne, za ki gane ko?" Aisha ta ce, "Kawo saƙon, sai in kai musu ba damuwa." Umaima ta juya bayan mota ta dubi Sabitu ta ce, "Ciro ledar kayan nan ka bata."
Ya miƙa wa Aisha leda cike da alawoyi, biskit da wasu ƙananan turarurruka na yara masu ƙamshi guda huɗu. Aisha ta dunƙulo kuɗi masu yawa ta miƙa wa Sabitu, shi da Umaima suka turje wai ba zai karɓa ba. Sai da Aisha ta matsa sannan Umaima ta ce ya karɓa. Suka yi mata godiya suka fito daga mota suka nufi motocin hayar da suke lodi. Suka zaɓi ƙaramar Golf mai kyau suka shiga. Mutane uku ya kamata su zauna a kujerar baya, amma Umaima ta ce a bar su su biyu, za ta biya kuɗin mutum ɗayan don kada a matse su. Ba shakka Umaima Bello, ai gara ki dirji arzikinki tunda dai kin sauka da nauyinki. To, sauka lafiya zuwa Dugi. Abokan hira, shin kuna ganin guduwar Umaima ya sa ta tsira daga masoyanta? Ko kuwa za su bi ta har can garinsu? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.